To saboda haka jarida, aiki na jarida komi yana yi, kuma su 'yan jarida suna akan wani haɗari wanda yake in ba su yi hattara ba, to suna ka amfani da wannan makami ɗin su yaƙi kansu da kansu ko kuma su yaƙi al'ummarsu.
Shirin Taskar Siyasa ke zo muku daga tashar Amhar TV, inda muke tare da bakuncin Dr. Ibrahim Muhammad Liman Sifawa, babban limamin masallacin Juma'a da ke garin Sifawa, kana tsohon ɗan takarar gwamnan jihar Sokoto a jam'iyyar ADP. Kuna iya bibiyar dukkanin sharuwan Amhar TV a shafin YouTube channel, Facebook, TikTok, X da ma sauran kafafen sadarwa. Nuhu Abubakar Damboa ke farin cikin kasancewa da ku.
Lamari na jarida kusan babba ne a cikin rayuwar al'umma ga halin da ake ciki yanzu. Kusan ƙarfi da tanadi ma wanda aka yi, to na jarida ya mahe na makamai muhimmanci ga halin da ake ciki yanzu. Saboda na makamai yanayi gare ba haka ɗai za a iya ɗauko shi ba, amma na jarida kullum yaƙan mu aka yi da shi. Saboda haka ɓangare na jarida da watsa labarai ɓangare ne wanda a wani makami na yaƙi babba, duk al'ummar da bata da shi to ana cinta da yaƙi. Kusan a halin da muke ciki kenan a cikin arewa, shassa ba mu da murya, kuma kullum a jehe mu da abin da an ka ga dama don ba mu iya maisuwa. Kuma har mu kanmu saboda an riga an ci mu da yaƙin, ƙaryar da za a ɗauko a sa muna mu ma mun ɗauka wai muna da ita. Ɗan arewa zai faɗin kai ne wai shi wai ci ma kwance muke a cikin wannan ƙasar. Saboda ɗai tsarin da aka yi a nan cikin arewa, nan aka gero da masara da dawa da shinkafa. Duk ƙasar Najeriya babu inda ya kai ga Kebbi, birnin Kebbi, zuba shinkafa. Kuma shinkafa ita ce mafi girman abin da aka ci duk ƙasar ga gaba ɗaya. Duk hotel ɗin da ka zo sai ka isko shinkafa. Duk inda ka tahi inda aka ci ko da road side gehen titi na abinci akwai shinkafa. Kuma in kan matsa da bincike akwai shinkafa Kebbi ciki. Amma wai Kebbi, birnin Kebbi, wai tana cikin jihar Kebbi, wai tana cikin waɗanda a ci ma baya, ci ma kwance. Don an ɗauki masara an tahi an kai ta Enugu, an sussuke, an maishe ta gari, aka yi rubutu ga buhu, shikenan wai Enugu su adda ci gaba. Munan gina gada aka yi, aka yi noma, aka hito da wannan, wai duk ba kowa muke ba. Duk mina kawo mun haka jarida don ba mun haɗi ba. Amma jaridu sun riga sun buga, da an riga an faɗa ga inda aka yin abun nan ga kaza, dole a yi rating ɗin mu a ce ga inda muke. Sau nawa za ka ga an ɗauko abinci daga kudu an yi da shi arewa? Ka ɗai tsaya bakin titi ga wata babbar hanya, za ka ga cewa duk abincin da aka wucewa da shi daga arewa ne. In an ka ƙare sai dai a dawo da dussa da garin masara da garin fulawa, bayan daga nan an ka ɗauki waɗannan raw material an ka tafi da su. Duk mina kai mu haka. Sannan muna aka cewa wai mu adda jahilci. Munan waɗanda yake tun kahin Bature shi taho shekara 200 a wannan ƙasar ana mulki, ko da ya taho kuma ya tabbatar da mulkin da ya isko a nan wurin amintacce na, jama'a sun gamsu da shi, akwai aminci, sannan kuma ana yi ne akan tsari, ga adalci ya mai. Wai mu da adda wannan gadon, muna an ka ban mu a halin da ake ciki yanzu, wai mu adda jahilci. Ko kahin ABCD da taho a nan an rubuta manyan-manyan littattafai a wannan ƙasar tamu. Halin da ma muke ciki a halin yanzu, babu wani ƙauye da za ka tafi face za ka isko suna da wani malami da aka gare su, wanda ana zuwa a yi fatawa wuri ne. Amma dai duk an ɗauka mu adda jahilci saboda wani ɓangare da ma ke iya zamowa matsala gare mu. Mi an matsala? Yanzu an ce muna da wanda ya tafi accountant ya karanta kuɗi 1000 gare mu a nan, wa zai ba su aiki? Ba zan matsala ba. Yanzu in duk waɗanda an gare mu duk sun yi boko ɗin, ba na ce kada su je su yi boko ɗin, amma da duk sun dawo da 'yan kudu kai, da suna iya zama nan wurin nan. To da waɗanda an gare mu an ƙarfafar da su akan abin da suka iya yi, da su ma sai su ba da nasu gudunmawa ga ci gaban wannan ƙasa ɗin. Tunda muna da ƙasa ta noma, muna da komai ake buƙata na albarkatu, ba sai ɗai mun zo mun yi aiki irin na ofis ba. To A taƙaice ina son in yi bayanin dai cewa matsala ta jarida babban makami ne, kuma an ci mu da yaƙi ta wannan ɓangaren. Kuma yana da kyau mu tuna cewa tun ba yau ba babu gwamnatin da bata da jarida. Sai ta yi gidan rediyo, sai ta yi gidan talabijin, sai ta yi don ta manufofinta. Da daɗewa muna ji ai BBC da America tun farko sai sun haɗa maka gidan rediyo. Ni na daɗe ban sauraren na saboda media ta yi yawa a da a yanzu. Amma a da da yake BBC da ita da America su aka tsayawa gare su. Ada masa su faɗa maka ra'ayin gwamnatin America shi da ake son a yi maka bayani a ciki. To saboda haka duk wanda ya yi jarida to akwai manufar da a gare shi. Yanzu halin da ake ciki, yaƙin da aka yi tsakanin Isra'ila da Gaza da Falasɗin kenan. Akwai wasu gidajen jarida daga cikinsu har da Al Jazeera, ita Isra'ila ta ce ba ta zuwa can. An hana mata shiga ta ɗauko labarai. Don me? Don tana tacewa. Ba abin da su duk abin da ta gani na gaskiya faɗa za ta yi. Al Jazeera komi an ka yi na faɗuwa ko na ci gaba tana bayani ne. To amma missa ba za ta toha ma ita Isra'ila asiri ba. Missa ba ta toha mata asiri, shi Allah ya hinta an kore ta yanzu haka babu ta. Ko a America wata jarida wadda duk ta zo ba ta yi musu daidai ba ana cewa an kore ta. To saboda haka kaga kenan jarida duk wanda bai da ita to za a ci shi da yaƙi. Kila ka in ɗauki lokaci don ɗaya bayanin don ganin na kai watan matsalar duk can take. Kuma yanzu in kalli sawa duk da jaridu waɗanda mun ka isko a nan su Gaskiya Ta Fi Kwabo, su New Nigeria, duk kamar babu su. Ko ba a hito da wasu sababbi ba. Eh? In ka ga dai wasu gidajen talabijin da akwai sai na wa'azi. Ko wa'azin ma an rikitar da mutane bisa gasa su akan hanya. Don mallamai ka zuwa su yi ta faɗa tsakaninsu abin da ba shi ya kamata a faɗi ga jarida ba. Shi mallamai za su zuwa su yi engaging a ciki ne. Har su ma waɗanda a 'yan social media su ɗai ka zuwa su saurara su zo su ɗauka su ce ai mallam wane ya ce kaza, mallam wane ya ce kaza. To ina muke kenan? Shi ka sa har koyaushe mu da kanmu ka ruguza kanmu. In wannan ya ruguza wanga malami, wanga shi ko malami yanzu wane waɗanne na adda wani malami face an ci mai mutunci a ƙasar ga tamu. Kuma duk cin mutunci ne ga musulunci. Duk mallamin da an ka ci ma mutunci a wannan ƙasar tamu, komi an ra'ayi ne, komi a ƙungiya ta yi, cin mutunci ne ga musulmi, cin mutunci ne ga musulunci. To duk an gama su da kansu, wanga ya zagi wanga, wanga ya ci ma wanga mutunci, wanga ya duk gaba ɗaya sun ruguzar da kansu. Kamar irin wanda ya ce ya da Yahudawa da Nasara duk sun yi daidai. Qalatul yahudu laysat nasara ala shay wa qalatul nasara laysat yahudu ala shay. Yahudawa sun ce Nasara aikin banza suka yi, ba su da addini. Su ma Nasara sun ce Yahudawa aikin banza suka yi, ba su da addini. To duk sun yi daidai, duk sun babu wanda addashe, kowa ya ruguza kowa. To haka na an kama yadda al'ummar mu take ciki. To saboda haka abubuwan da kuma suka kai mu a wannan shine na farko dai ba mu da manufa tunda sama har ƙasa. Gaskiya shugabannin namu kowane dai abin ɗaya an manufa ta a ce shi shugaba ne. Ɗai bai ko sani ba, don wani ba kuɗi dai sun haka shi ba, ba wani mutunci ko wani girma kai shi ba, shi dai kawai dai a ce shi a kaza. To bai iya ce maka ga abin da nika son in ga na yi ta haƙiƙi ne, ga abin da nika son in yi. Mallamai ma ba su da kowane dai a ce shi ya yi, tunda malaman mu har ta kai ga cewa wai har gardama suka yi wai na hewa ne ilimi ko kayan ai kaza ai kaza. Inda ta kai malamai bugun gaba na hewa ne ilimi, ai ba ai ba. Malamai sun aka suna tawali'u tsakaninsu. Ko mi ka faɗi a ƙarshe wallahu alam, haka an ka san malamai. To yanzu kowa bugun gaba shi kai da aka mi amano hake ne don ka gina kanka ka nuna kai ka kowa ka karanta su koko akan me. Matasa ma su ma ba su da manuwa, kowanne shi dai ya ji daɗi. In ka ga matashi yanzu wai da ƙarfi ne ya taho ya zauna wai wani ƙato shi ka kariya, yana muzurai, yana iya ba da rainai, yana iya shan jini, yana iya zubar da jini wai saboda wani ko wani ga babu abin da ya mayan ba kuɗi ya bashi ba, kuma ko shi bai bashi abin da kai sate ba, kuma ya san ƙarya ce shi kai. Kuma gobe inda zai asiri zai tunu, in gobe kuma ya taɓa shi zai ga yana ɓaci ne, kuma ya koma ya sake kuma wani mai gida.
To mi an matasa a nan wurin ga? Shi matashi dai kawai ya dai sai mota, ya samu gida, ya yi kaza. Bai tunanin shin mina na nika son in zamo, ya nike so ƙasanmu ta zamo a halin da ake ciki. To duk wanda adda manuwa sai ya aje kwaɗayi, kuma sai an taɓa shi. To kowane dai class ka ɗauko na mutane, ma'aikatan gwamnati karuwanci ɗaya suka yi mafi yawansu. Ƙaƙa za su yi su gamsar da mai gidansu ko masu gidajensu don a tabbatar su a cikin mukami. Har su sauka ga mukamin ba su yi komai ba, san kowa ba. Sai ka ga mutum ya zama maka kamar wani dodo, kana magana amma bai jin ka, bai gane abin, yana jin ka amma bai gane abin da ka faɗi, don abin da haka bai yi ba. Ha wai ai ka san halin da muke ciki menene? To mi an na ka faɗi gaskiya, wani ma ya kai kusan ya yi ritaya, amma wai don kashi yi ritaya ya mutu son shi kai a bashi wani mukami, a shi kenan wai sai ya zo ya yi ƙarya, da sai da hali da sai da mutunci don ɗaya yi wani abu. To in haka muka tafiya ya zan za a yi? Kaga da kwaɗai da tsoro da ko kuma gajeren tunani. Mi a gajeren tunani? Za ka ga wani jayayya ta yi shi da wani na ya kai abin da ɗaya ka so ya ci ma wani mutunci, ya samu dama da zai ci kawo ci gaba ga al'umma a tahiyar da komi, amma bai iya yi. Abin da ɗaya an manuwa ta ya zai yi shi saba ma wani, kuma duk a ƙarshe duk su mutu su bar duniyar gaba ɗaya, tunda hanya ce ta kowa. Saboda haka ni abin da so dai in ƙara maimaita a nan, lallai lamari na jarida babban bakami ne na yaƙi ga wannan zamanin da muke ciki, kuma an riga an ci mu yaƙi da wannan ɓangare na jarida. In muna iya tunawa, da jarida an ka yaƙi Babangida ya saki mulki, ba da makami ba, da soja da komi yana da makamai da sauransu, amma matsa magana a yi kaza ba a yi ba, ba a yi ba, missa aka yi kaza, ya gaje ya stepping down kamar yadda an ka faɗa, an ka aza wani. To saboda haka jarida, aiki na jarida komi yana yi, kuma su 'yan jarida suna akan wani haɗari wanda yake in ba su yi hattara ba, to suna ka amfani da wannan makami ɗin su yaƙi kansu da kansu ko kuma su yaƙi al'ummarsu. To kenan in akwai wani kira da za a yi a nan, in ɗan jarida bai san abin da a matsaya ta yi ba, to ya sani halin da ake ciki, su an riƙe da makamai na yaƙi na wannan zamanin, ko su yi amfani da su don kariya ga al'ummarsu ko kuma ba haka ba. Kana ji za a ɗauko magana, kai kanka ka san ba haka take ba, amma a yi fentin ɗinta, a sa mata kala ko a sa mata gishiri a gyara, kuma shi kenan kai ka san ba haka take, kuma kai ɗan jarida haka haka tallata. Kaga ba na ce su mutanenmu musulmi su yi tallar ƙarya ba, amma aƙalla su zanka kariya ga gaskiya. A bar kowa da suna ne, rogo rogo na rogo ya da bambanci da doya. A bar kowa, dankali dankali ne, ka a canza ma kowa suna, a bar shi da suna dai a ambace shi. Wani wanda zai taho shi ce maka ga wani abu wari baki ne, what is wrong dan ka ce a wannan ba baki ba ne, fari ne? Ba ce kai ka kirkiro ƙarya ba, don musulmi ba a koya musu su zo su yi su haɗa abin da abba daidai ba domin abin nan. In kana iya bayar da misali, alhamdulillah akwai wasu da suka yi nasu ƙoƙari, irin wanda suka yi Daily Trust, kuma sun bi zamani, jarida ce an taho da ita cikin dai waɗanda sani dai akalla dai nan arewa. To ai baka zaton su taho su haɗa maka wani abu game da yake ƙarya na cin mutunci gare ka. Yanzu irin abubuwan ga in nan baka wasu misali, akwai wani bawan Allah lokacin da yake Buhari, kayan ya kai gayi, ya yi jawabi, amma ga wata jarida ta kudu kawai suka yi caption cewa Buhari ya ce ka a zaɓi wanda ba musulmi ba, ko ba haka ya ce ba? Kaga mi aka ne wani hargitsi na aka son a zo a yi. Ina kallo akwai wata jarida bari sun ka zo bayan wannan bawan Allah ya rasu, Idris Abdulaziz, Allah ya ji kanshi, Bauchi. Akwai malamai da yawa sun yi comment, suna ta yi mai roƙon gafara da abin da nasu haka da sauransu. To daga cikin waɗannan ji irin su Ahmad Abubakar Gumi ya yi bayani mai kyau game da shi, ga ƙoƙari ne, ga ƙoƙari ne, ga kaza, ga duk da ya dai bayani, amma daga ciki ya ɗan yi bayanin cewa yana ɗan da wajen kuskure wurin isar da saƙo. Bai ɓace shi ba, bai zage shi ba.
Uslubi ne na isar da saƙo, ya ce ba haka ya kamata ya zamo ba. Ya yi adalci. Amma ga jarida ga shi an ka ce ɗai wai Sheikh Ahmad Abubakar Gumi ya ce Sheikh Abdulaziz Idris Abdulaziz yana da kurakurai. Haka ɗai an ka zo an kai. Kaga yaƙi ne na jarida. Duk abin da ya ce da yabon da ya mai duk ba a ɗauko ba, ha wai yana da kurakurai, shi dai ake da interest gare shi. To kaga ba mu da waɗanda ka wakiltar mu ko saƙo a gare mu komi kyawu dai. Akan ba mu da jarida yanzu wani wanda ba musulmi ba an gwada mai cewa musulmi ba mutanen kirki ba ne. Kuma kan jarida, kuma yana tare da musulmi, ya yi hulɗa da musulmi, amma abin da yaka ji game da 'yan jarida wanda aka faɗa mishi ya riga ya shiga cikin kai ne. An ce maka duk 'yan musulmi 'yan ta'adda ne, kuma kai ka zauna tare da musulmi ba su yi maka wannan ba. So a taƙaice dai gaskiya akwai buƙata ga waɗanda duk suke da ruwa da tsaki a cikin wannan su yi wani abu, kuma musamman ita lamari na jarida aiki ne na kowa. Kuma ka ga ga wasu jaridu da aka taho da su don a yaƙe mu, ko ka ƙi ko ka so, wasu jaridu da aka taho da su da gidajen talabijin gaskiya sun saɓa ma irin namu al'adu. Ko ka ƙi ko ka faɗi, irin Arewa 24 ba ta 'yan Najeriya ba ce, ba ta 'yan Arewa, wasu ne suka taho da abin su kuma don suna da wata manufa, ko 'yan Arewa sun gane ko ba su gane ba. Kuma ana amfani da mutane mu wurin cimma wannan, wurin cimma manufa. Allah ya muna mafita. Kafaifai na sada zumunci. To ire-iren waɗannan wani yanayi na Allah kawo mu gare shi. Yadda waɗancan suke su ma haka suke. Kusan in ka diba ba kamar cewa suna da bambanci. Illa dai inda suka kaiwa da waɗanda suka magana da su. Ita jarida yanzu ta ma yi nisa lamarinta, akwai waɗanda su jarida ta hidamar da su. Wasu gidajen talabijin suka kallo, wasu rediyo suka saurare, wasu kuma ga social media suke so. An riga an rarraba ne wa kowa da irin nashi. To amma su ma social media ɗin suna da irin wannan. To duk wanda adda manufa, wata social media an yi ta don ɗaya manufar ta kawo rikici a cikin musulmi. Haka suke. To amma shin akwai wasu waɗanda ka kariya ga musulmi? Shine matsalar mu. Su ma ya kamata a ce muna don ga social media ko kuma sada kafaifai na sada zumunta da muke da su. To kowa ya ɗiba wanda ya ga dama ne, babu waɗanda ka ga wanda organize. In ka samu dai kana samun na ƙungiya, ko na ƙungiyar ma ba a tace abin da suka yi, sai a ƙyale ne aikin suna, abin da sun haka dama sai su yi ta watsa. Saboda haka su ma in an kai sakaci ta wannan ɓangaren, kuma wannan ɓangare ne na matasa. Alhamdulillah wasu suna ƙoƙari tun daga wata kafa ta watsa labarai, ba labarai ɗaya za a basuwa ba, ana baka dama kai ma ka yi comment, ka faɗi abin da kake gani. To cikin comment ɗin sai ka ga mutanen mu kaɗan ne suke magana. To ni ba na mamaki don kila ba area ta bace, saboda yawa ni ma zan ji ciwon na ga magana kuma ban ce komi ba, saboda ina cikin masu wannan raunin. Amma waɗanda annan suna ta ƙoƙari kuma su yi ɗin, su rubuta, tunda kowa da abin da an ka hore mishi. To ya kamata a ce su su kula da ka ga wani abu inda kai ciki kake ga wannan waɗanda an naka sai ka bale ma har in kai kan mallake naka da kanka. Saboda haka su ma waɗannan kafaifai na sada zumunta, su ma cikakkun kafaifai ne na yaƙi, kuma an yaƙe mu ko can wannan ɓangare ɗin. Don in an ka hidda matsala sai kai ta mamaki. Ni dai a cikin wasu wurare inda nake shiga, inda muka haɗuwa da waɗanda ba musulmi ɗin ba, sai ka ga watan platform ɗin an hito da shi don karatu ko don promoting ɗin wata manufa, amma ba su iya ƙyalewa da an kawo wata magana sai ka ji an yi ta abin nan. Misali, na ga wani yana magana cewa bayan ya zamo musulmi, amma sai ya ji cewa saboda abubuwa sun ɗauke shi, gashi bai ko samu damar sallolin nan biyar ba. Kaga baka mamaki ga wanda a sabon musulunta. Amma waɗanda ka shi shina magana ne akan matsayi, a wace kama ba musuluncin ka huta. Shedan na dama ka yi kuskure da irin daidai sauran suka yi ta abin nan. Kaga na an gurgunta shi. Amma alhamdulillah sai na ga wasu na mai bayani a ɓangare na musulmi na cewa akwai dama, akwai jarabawa, sai ka daure. Musulunci in ka yarda sai an yi testing ɗinka, shin kana iya yi ko ba ka yi, don ba na wasa ba ne.
Abin da kake buƙata a nan, alhamdulillah, ya daɗi yadda ya bayanin nashi. Duk abin da waɗancan fiye da 10 suka yi, shi ɗaya da ya magana sai duk jiya ya rufe sauran waɗannan maganganu. So gaskiya wannan ɓangaren shi ma yana da nashi tasiri ƙwarai. Kuma wanga misalin ma da ka ba da yana ɗaya daga cikinsu. Kayan wannan ai na ga daga cikin abin da suka yi, wai ai musulunci sai da ya taho kudu cikin Yarbawa shekara kaza kafin Shehu ya taho, an yi mai ayami. Ya za a ce su Yarbawa sai sun taho sun jira wai sai sultan ya faɗa musu su ɗauki azumi sannan za su ɗauka? Kenan shi shugabansu ne, kuma wanda ka magana gaba musulmi ba ne, ina ruwa ne? Su musulmi na kudu ba su da ƙyama a ce sultan ya yi, ba su da ƙyama ga wannan. Amma ka ji wai wani abu da ya ka samu a ciki. Saboda duk an ka samu wata munasaba, kuma ni ina ganin ya kamata a ce su musulmi ya zan suna da wani tanadi da sun kai kamar yadda wasu ƙungiyoyi da wasu addinai suke da ga wannan ɓangare, kuma zai iya kawo mana insha Allah ci gaba da maganin matsalolin da ake fuskanta. To gaskiya ba haka an ka saba ba. Mafi yawa abin da an ka saba ga yanayi na tafiya, su matasa aza su aka yi akan hanya, sai ya zamo a saman musu mafita. Shi an mafari yin ma'aikatan matasa ko a Turai ko a ina, don matashi bai da cikakken hankalin da zai shi mai kai ne tsari, sai an yi mai tsari. To babban matsala wadda mun ka samu shine matasanmu sun rasa wannan, don shugabanni ya kama su yi su musu kuma ba su yi. In ma an ce maka akwai ma'aikatan matasa, in ka zo wurin za ka isko ta cit, sai in ana magana ƙwallo ko ana magana 'yan wasa da 'yan raye-raye da 'yan drama, wai shi da na matasa. Matasa da su ne ƙashin baya na al'umma, ya za a tsara su san a ba su orientation, wani training, wani horaswa wadda matashi zai san matsayin kai ne, a ba su wani ƙalubale, a yi musu competitions, shine suna gasa akan wurare na abubuwa daban-daban, na hitowa da sana'o'i, na karatu, na amfanar da al'umma, na fasaha, ana karantar da su yadda kowa zai iya ya dogara da kai ne. To in ka diba shugabannin ba su masu matasa su dogara da kansu, saboda sun hisan suna nan biye da su, radda sun ka ga dama su ba su irin abin gada ake cewa da Larabci a ji kalbaka ya taba'ak, ka sa karenka ya ji yunwa sai ya bi ka. Saboda haka matasan sai an ka mace su halin da ake ciki yanzu. Matashi duk ya taso mayunwaci na, saboda haka in ba wanda ya sa'a ga uba ne yana samun wani abu ba. To tunda mayunwaci ne, duk inda ya ga abinci bi za shi. Kuma abin ban takaici, wani ma ƙwaya aka ba shi, ya sha ƙwaya ya haukace, ko ba su wa ɗiyansu haka nan. So kaga kenan in abu na farko inda matsalar matasa ta fara tashi shine sun rasa gatanci wanda ya kamata hukuma ta yi musu. Su kuma iyaye da ya kamata kowa shi mana shi, to su ma wasu ko uwayen ba su da direction, ba su da wata manufa bale har su aza ɗiyan. Amma wani wanda ka ko kuma wani yana da amma ɗan ba shirye yake bi ba, don yana ganin an wuce nan. Misali, kila uban manomi ne, ya aza ɗa ne akan noma su tafi gona da aikin lambu, shi ɗan ba nan hankali ne yake ba. To yayi yayi mi zai ya ƙibi ne, zai na kasuwa kuma ya ƙibi ne, sana'a gada yake kila jima shi kai, ko kuma kila rini a aiki ne, eh? Ko kuma ya ta ya sawo ya sayar, ko ya ta ya samu itace ya yi kaza, ko kiwo a ai shi wanga yana ganin baya son shi wanga sana'a. Kaga an samu matsala. Ya ƙibinta uba, ita kuma gwamnati hukuma ta hito da abin da za a iya taimaka musu da su, su ko ba na hankalinsu shike ba. Tunda za a yi kila yanzu a ce maka wai za a ce an ɗebo matashi 1000, to cikin matasa 1000 nawa an ka ɗebo 1000? Don yana daga cikin wani kuskure aka yi wajen na statistics, sai a ce an wa mutane kaza cikin yawan abin da an ka ambata. Kuma kowane ɓangare ana yi ne, ana iya ɗaya misalin mallami 50 a ce an wa mallamai kaza. Cikin mallaman ga 50 da akwai, ko 1% ba su kai wani mallaman da akwai ga wata jiha, amma an riga an ce an yi musu komai. To saboda haka ko da gwamnatin ta yi ɗan abin da za ta yi, wani lokaci sai ya zamo bai kawo, bai taka karya ya karya ba. To kamata a ce akwai statistics da birni da ƙauye na matasa, Da kowane ɓangare ma na al'umma, amma ina da yake muna magana akan matasa nan don a san me ya dace da kowaɗanne don aza su a kansu. To amma wannan sun kasa samu ne. Na biyu kuma, in har an ce ba su samu ba, to ya kamata ce su yi ma kansu ƙiyamun laili, kamar irin na maraye ne. Wasu iyaka wanda an ka bari maraye bai da mai kulawa da shi, amma kallon abin da ka kaiwa shi na dawowa. Sai ka ga ya yi darasi da kai ne, ya tashi ya miƙe ya yi ma kai ne. To su kuma matasa sun kasa samun wannan. Kuma daga cikin abin da ya kawo ga matasa suka wannan, na farko dai ba su yi ma kansu manufa ba. In har ba a yi ma manufa ba, kai matashi yanzu mi a manufarka? Za ka samu yaro manufa ta sai ya haddace Alkur'ani, ka dibi abin da zai yi. Dare da rana ya tafi ya tsakule karatun nan shi kai sai ya haddace shi. Za ka ga yaro ya tafi wani karatu na shi kai, injiniya ya son ya zamo, ko yana son ya zamo lauya, ko yana son ya zamo likita. Yadda zai matsawa ya yi ta karatun nan dare da rana, da hitila da babu hitila, da sanyi da zafi, sai kaga sai ya kai. Kaga wannan yana da manufa. Eh? To kamata a ce kowane matashi, waɗanga na ba da misali da sun ka zo ga, to kai mi attaka manufa? Ba laifi ba ne ka ce kasuwanci za ka yi, ina za ka iya samun jari? To matasan yau wani in an ka bashi, kuma muna da wanga misali ne, na ga inda aka yi haka nan. An ce ku taho matasa a ba ku jari, ku taho ku yi, saboda babu manufa, an ba shi jari kila 300,000, ya ga sun yi mai kaɗan, ba su yi mai jari, ya tafi ya kashe ya yi zama ne. Eh? Wani an buɗa mishi shago, an ce ya zo ya tsare, a nan cika aika shi ka a ta restaurant a sayo mishi abinci. Kuma ya ga waɗanda adda manuwa, an haɗa mai ga abin da an nashi, wallahi nan yana tsaron shagon nan da gyaɗa da gari zai ci don ya ga ya miƙe. In sallah ta taho ko tuwahi ba shi. Amma shi wanga set nawa zai yi? In bai hattara ma sai ya samu wata yarinyar banza ya sai mata zobe. A kan me? To kaga bai da manufa. Kai da baka da komai na ruwanka da sai ma wata, kuma yarinyar gaba matar ka bace ma, wai ya sai mata zobe. Don ɗaya to su gaisa. So kaga kenan waɗanga duka alamomi ne na rashin manufa, bai san inda za a tahiya ba. Kuma inda aka iya samun irin wannan ci gaba, za ka ga wani wanda adda dukiya kasuwanci ne, zai kiran wani ɗai sai a bashi, in takalma yake sai suwa, in yadi, ana iya ba su shadda bandur 20 a ce ta yi gasu. Abinda nika sayar da kowace daga cikinsu 5,000, na sai dan maka ka tahi, ban amshi kuɗi ba, amma kowace ka tahi ka sayar 4,500, kowace ka sayar kana 500. Sai ka ga ya tahi, ko da shi ka dawowa ga wannan yinin ɗin ya samu 3,000 na kai ne ga yini guda. Shin bai samu ci gaba? To yanzu yaran in ka ba su wanga kashewa za su yi. Saboda haka ina nufin dai a nan ga kowane irin aiki, in yaro shina da manufa ga inda ya sa kuma ya kai abubuwa ne a kan tsari, to sai ga an samu ci nasara. Amma in ya zai ce kawai banza shi kaso, to an samu matsaya. Daga cikinsu kuma akwai kwaɗayi. Mi a kwaɗayi? Biɗa ka kai ga wani abu wanda lokaci ne bai yi ba. Kwaɗayin ka amshi kuɗi, kwaɗayi ka zo ka ci abincin da baka kai ka ci shi ba, kwaɗayin ka ce sai ka yi mashin baka isa ka yi mashin ba, kwaɗayin ka ce sai ka yi mota, kwaɗayin ka ce sai ka yi gida, ko gidan ma ga irin gidan da za ka yi. To shi zai kai ka sai ka ta ina aka iya samun kuɗin banza. Babu kuɗin banza waɗanda suna kai ka ta inda wani ka zo ka yi mai tsugunne, ka ɓaci ma wani don ya ji daɗi ya ɗauki kuɗi shi baka. Shi kenan ka samu kuɗi. To kaga matsalar matasa tana da yawa, amma dai gaskiya da rashin manufa, da rashin kwaɗayi, da rashin sanin ciwon kai, da gajeren tunani shi cikin abin da ya ruguza su. Don in waɗanga sun ka haɗu gaba ɗaya, ba yadda za a samu ci gaba. In ga tunani, abin da zai yi tunani, tunda komi yana da asbab. In na samu kaza, kaza zai iya zamowa. Ai a da wani theory wanda kuma haka shi, yarinya in ta tashi a gida an kai mata aure, abu guda za a yi mata. Ana iya kai mata da kaza da akuya da sanuwa, wadda duk an ka ba waɗanga an gama da ita. Manuwa a gare ta, sanuwan nan baka san iyaka inda ta, kuma ni ina da wata matsayin ɗiya ma take gare mu in muka bi dangantaka. Wallahi yanzu shanun da aka gare ta suna da yawa.
Kuma ga ta da kiza-kiza da kula, babu kasala. A saki shanun nan su taho cikin haka ɗai, ko da wata lalura ka tasowa a zo a yi kaza a yi kaza, ta da wani maraƙi za a ɗauka a sayar. Kaga that is, to shi wani yana ganin irin wannan sana'a ba ta yi mishi, mace cewa to balai namiji. Da yawa dattijo in ya ga abubuwa sun yi, in ya samu sanuwa ya ba wani ko an ka sai maraƙi an ka ban mai, sai a ga an gama mishi komi. Shi zai tanadi ne ya ga ya za a yi ya sayar, ya sai ƙarami, ya sake kiwo ne ya ƙaru, ya samu kaza, ya samu kaza, ya ci gaba da yi. Kiwon nan da shi kai akwai value na samun taki. Gona zai ta shi gyara. In an ka zo gona, abinda an ka samu na abinci sai a ƙara, ɗan abin da zai ƙara ga abinci kaɗan ne. To duk yara ba su da wannan tunani. Saboda haka matsalar matasa ta rashin manufa da kwaɗayi da rashin sanin ya kamata da gajeren tunani da kuma son a ci banza maza maza ba tare da an wahala ba, shi na daga cikin abubuwan da ba su ka ci matasa tuwo a ƙwarya.
Dr. Ibrahim Muhammad Liman Sifawa kenan, babban limamin masallacin Juma'a da ke garin Sifawa, ɗan takarar gwamnan jihar Sokoto a jam'iyyar ADP a zaɓen shekara ta 2023. Nuhu Abubakar Dambuwa daga tashar Amhar TV nake cewa ku ci gaba da kasancewa da dukkanin shirarwan Amhar TV da ma labaran duniya ta shafin YouTube channel, Facebook, TikTok, X da ma sauran kafafen sadarwa.